To alhamdulillah, a duba da yanayin an yi zama a kotu ranar Litinin da ta wuce, muka ga ya dace duk ɗan jam'iyyar mu ta APC na jihar Kano mu fito mu gaya masa da ya kwantar da hankalinsa kuma ya ci gaba da addu'a. Allah ne mai yi, kuma Allah ya riga ya yi mana a tribunal. To kuma muna da yaƙinin insha Allah Allah ne mai yi, a ci gaba da addu'a cikin hukuncin Ubangiji insha Allah za mu samu nasara a wannan Court of Appeal.
Kamar me yasa ka zo kake wannan magana, ko ka hango cewar akwai wani abubuwa da suka taso ne?
Babu wani abu da ya taso, kawai dai amma ka san akwai mutane da za su yi ta yaɗa zance na ƙarya na ɗan kurege a harka ta social media, Facebook ne wata ya ce, sai su ta faɗan abin da ba shi aka yi ba ko kuma ba shi ne zai yi ba. Amma wannan ya sa muka ga ya dace da mu fito mu ga duk ɗan jam'iyyar mu ta APC na jihar Kano da ya ci gaba da addu'a kuma ya kwantar da hankalinsa, Allah ya ba mu nasara.
Da yawun wa kake magana?
Da yawun na ɗan jam'iyyar APC, tun da kaga duk a jihar Kano duk wanda gaji ya fito yanzu yana ma magana akan shari'a, ai ɗan APC ne kuma da ƙwarin gwiwa.
Wani zai iya cewa ai watakila rashin nasara aka hango.
Rashin nasara, mu da nasara yanzu take a hannunmu? Ai nasara ce mu yanzu a hannunmu take ai. Kawai mu dai mu ci gaba da addu'a kuma da fatan Allah ya tabbatar mana da ita.
Ina batun ayyuka da aka ce wannan gwamnati, sabuwar gwamnati ta bujuro da su, wanda ya sa al'umma kusan sun koma ɓangarenta, kamar yadda labarai suke wakana akan musamman ga wasu 'yan jam'iyyar ta NNPP.
Ayyuka wannan iri? Ai babu ayyukan da His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda bai yi shi ba a Kano. Babu wani aiki, auren zaurawa, biya wa ɗalibai kuɗin makaranta, sannan flyover, duk wani aiki da kaga ya dace ya kamata a yi shi a jihar Kano, His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya riga ya yi shi ai. Ai sai dai ai maimai.
Amma ce ayyukan da kuka yi a iya cikin gari ya tsaya.
Kamar ya a cikin gari? Ai sai dai in baka zaga ƙauyen ba, ka ɗauki ƙafa ka zaga Portfolio Local Government ka gani, duk inda ka shiga za ka ga aikin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ai shi mutum ne jajirtacce wanda dama ya san harka da gwamnati, kuma shi uban kowa ne, ba ka gani shine national chairman yanzu na APC, jam'iyya mai mulki. Jajircewa ce da gogewa kuma ta kai shi, kuma alhamdulillah Allah ya ci gaba da riƙa masa.
Amma an ce fa ba ku da hujjar da za ta iya dawo da gwamnatin ku, kasancewa lokacin da aka yi zaɓen nan kowanne ɓangare na hukumomi da kuma waɗanda abin ya shafa masu ruwa da tsaki kenan sun sahale, sun kuma ba da takardar cewar tabbas shi ya ci zaɓe, sannan kuma na me za a dawo da wannan magana baya?
To ai shi yasa aka ce idan aka yi zaɓe, idan ka ga an samu wani kuskure wanda kai baka yarda da wannan abin ba, za ka iya tafiya kotu domin me neman hakkinka. Kuma alhamdulillah cikin ikon Ubangiji muka ga ya dace da jam'iyyar APC da zai ta nemo wa mutanenta wannan hakki domin me in Allah ya nufa, Allah ya tabbatar mana, a zo a yi gwamnati wacce kowa zai ji daɗi, wanda muna da yaƙinin insha Allah His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne mai yi, mutum ne na mutane wanda mutane suke so. To kuma cikin hukuncin Ubangiji da aka shigar da ƙara tribunal, ta ga hujjoji, ta ga zahiri da abin da hujjoji da ya kamata mu gabatar mata, mun riga da mun gabatar, kuma Allah cikin ikon Ubangiji muka samu nasara. To yanzu aka tafi a kuma muna da yaƙinin Allah da za mu ci gaba da addu'a akan Allah ya tabbatar mana da nasara.
Kamar waɗanne ayyuka ne za ka iya buga wa al'umma misali da cewar shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gudanar, wadda za ka iya kwatantawa ka ce ita gwamnatin ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ka iya ɗora daga inda ya tsaya?
To alhamdulillah, ni dai a sani na san His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne wanda idan ya faɗi magana yana cikawa, dan yayi na gani. Duba da yanayi kaga ya ce shi idan ya zo a mulkin sa zai saka wa kowace lokal gamman haƙi. To kana saka wa lokal gamman haƙi, Alhaji, ai komai ya dawo. Ai kowanne ɗan lokal gamman ba shi da daman ma da zai ɗauki wani abu na wai ya je ya samu gwamna ya ce ai kaza kaza, wajen ciyaman ɗinsa za shi, saboda me ya fi kusa da ciyaman. Kuma sannan ka duba ga shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi abubuwa da dama na musuluntar da mutane, ayyukan raya karkara da birane, duk irin waɗannan abubuwa ne na wanda shi ma His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo ya ɗora insha Allahu daga inda ya tsaya. Kuma sannan in ka duba harka ta ɗalibai, duk shekarar da ka sani Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fitar da scholarship ana ba wa mutane, wanda wasu a ba su a legal, wasu ma daga baya local government aka dinga musu da shi, ana zuwa ana raba musu, duk dan a me a farfado da harka ta ilimi.
Amma me yasa aka je ku shiru kafin daga baya kuma ku bijiro da wannan cewar ai ku ba ku yarda da wancan zaɓe ba? A karon farko an ji ba ku ce komai ba, an yi zaɓe, har ma akwai rahoton da ke cewa kamar kun taya murna, daga baya kuma ku dawo da cewar ba ku yadda ba, akwai maguɗi a ciki.
Ai ba wai shiru muka yi ba, In ka ji mutum ya yi shiru, yana neman hujjojin da ya kamata ya gabatar ne, wanda kuma cikin ikon Ubangiji Allah ya sa aka tsaya aka yi nazari, aka yi bincike, kuma aka gano akwai hujjojin da za su iya tafiya. Muka ɗebo wannan hujjoji kuma muka gabatar wa da kotu su, kuma alhamdulillah cikin ikon Allah kotu ta tabbatar mana, ta ce mu ne da nasara, mu muka ci zaɓe. Kuma alhamdulillah muna da fatan cewa in Allah ya yarda za mu samu nasara a kotun gaba.
To amma kana ganin cewar waɗannan hujjoji da kuka gabatar za su iya gamsar da kotu, kasancewar ba ku san su ma ɓangaren gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf irin hujjojin da suka tanada ba?
To ai alhamdulillah, mu da farko mu muka kai ƙaran nan. Aka ce mu ne da nasara. Da muka yi nasara, yanzu mu ƙaran mu ake. Kuma duk wata hujja da ta kamata a ce a gabatar, mun riga mun gabatar da ita. Yanzu hukuncin Ubangiji muke jira. Kuma dama wanda already addu'a ce muna ta yi, mutane kuma suna yi.
To amma a ɓangaren magoya baya na jam'iyyar taku ta APC, an jiyo wasu na cewa fa kamar ba a yi wa wancan ɓangare adalci ba, duk da suna cikin jam'iyya.
Da gaskiya duk wanda gajiya wannan magana ba ɗan jam'iyyar APC ba ne wannan magana. Duk ɗan jam'iyyar APC yana fatan a ce yau Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo jihar Kano, saboda me? Kowa ya san nagartarsa, ya san ingancinsa, ya san menene a gaba wanda yake so ya aiwatar wa jihar Kano. Wannan duk wanda ya tsaya yake sauraron hirarsa yana cewa zai ɗora gwamnati ga inda His Excellency Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya tsi, Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, sannan zai kauce wa duka kurakuransu na abubuwan da suka yi. To kaga duk wanda ya ce zai wannan, a cikin hukuncin Ubangiji in Allah ya da, ai Kano za ta zama tsaftsaf insha Allah.
To amma fa cikin wannan ɗan tsakanin ana cewa kamar saboda waɗancan ayyuka da kuma al'amura da mu'amala ta shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, wasu sun fara dawowa tafiyar jam'iyyar NNPP ma gaba ɗaya.
Akwai wanda ka gani a social media an nuna shi cewa ya fita daga jam'iyyar APC ya koma NNPP? Ai babu shi. In dai kuma aka yi, to ka ga mun hoto ko bidiyo in gani. Ai ɗan APC yana na jam'iyyarsa ta APC. Ba ɗan APC da ya fita ya koma wata jam'iyya. Duba da yanayin baka ganin a ƙasa His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, National Party Chairman na APC, yanda yake karɓan mutane daga jihohi da dama, da ɗan takarar gwamna na wata jiha na NNPP, ai ya karɓe shi, ya karɓi kuma mutane da dama. Alhamdulillah, ai mu jam'iyyar mu yanzu mutane ne ma suke shigo ta saboda suna ganin abubuwan alkhairi da suke faruwa.
Amma ina koke-koke da mutane suke yi na cewar ba a taimakon su?
To ai taimako mai gwamnati shine yake taimako, wanda ba shi da gwamnati sai dai ya taimaka. To kuma alhamdulillah duk wanda zai gani yanzu a jihar Kano, yanzu baka gani kwanaki His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna miliyan nawa ya bayar a biya wa yara kuɗin makaranta a BUK, wanda kuma duniya ta gani. Ba shi da gwamnati, amma kuma me? Saboda yana son ya taimaka, kuma ya fito da kuɗinsa ya bayar domin a biya wa ɗalibai kuɗin makaranta. Su Sanata Barau Jibrin Maliya, su Honorable Abba Bichi da mutane da dama, duk gasu nan suna taimaka wa jam'iyyu da dama, mutane wanda kuma ba jam'iyya suke dubawa ba, a'a, jama'ar jihar Kano ake dubawa domin a game an ci gaba.
Amma duk waɗannan ayyuka da kake magana fa, an ce ita gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ita ce ta fara gudanarwa kafin ku ku gani ku yi, domin zaton da kuke yi ku samu nasara a wancan wannan wato a kotun, a halin da ake ciki a kotu.
To a inda za mu koma baya, a koma can baya, babu wani abu da ka sani wanda za ka ce His Excellency Dr. Malam Ibrahim Shekarau bai yi ba. Dama abubuwa ne gwamnati ce, in ka zo za ka yi abubuwa da kake ganin a'a wane ya yi, kai ma ba za ka fito da wani sabon abu. Amma duk wani abu da ka sani a yi shi a jihar Kano, ai abu ne wanda wane ya yi, to ni ma bara in yi kuma in yi kaza. Ai ita gwamnati dama ai ba za ka taɓa cewa wai dan kai abu wane ba zai yi ba. In dai kana yadda da cewa wannan abin mai kyau ne kuma ya dace ga jama'ar al'ummar jihar Kano, to ai dan ka yi shi ai ba wani zancen a ce wai wane ne ya fara ko kuma wane ne yake.
Kenan kun yarda da waɗannan ayyuka da shi injiniya ke gudanarwa a Kano?
To aika dai wanda ya gani wanda aka yi, Allah ya saka da alkhairi. Wanda kuma ba mu san an yi ba, wannan kuma kaga sai abin da idon ka ya gani shine zaka iya faɗa ko ka tabbatar da cewa an yi ko ba a yi ba. Amma dai aiki da kake magana sai wanda ya gani ne zai tabbatar maka da cewa ya gani an yi kaza, an yi kaza.
To kai tsaye, wani saƙo kake da shi ga ɗumbin 'yan jam'iyya kamar yadda ka fara tun a farko ga wannan dangane da ƙwarin gwiwa da kuke da shi akan wannan shari'a?
Alhamdulillah, zan ce wa duk ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano Da wanda yake a sama da wanda yake a ƙasa, da yaro da manya da mata, da a ci gaba da dagewa da addu'a akan wannan shari'a da ake yi. Allah ya bamu nasara kamar yadda Allah ya bamu nasara a tribunal, wanda cikin hukunci na Ubangiji in ka duba za ka ga ko ina ana saukar Alkur'ani mai girma akan wannan shari'a. Allah ya tabbatar mana da nasara, kuma insha Allah muna kyautata Allah da to Allah zai bamu nasara insha Allah. Saboda haka duk ɗan jam'iyyar APC ya kwantar da hankalinsa, ya ci gaba da addu'a, a ci gaba da gaya Ubangiji, in Allah ya da za mu samu nasara.
Ya kuke ji ku a ta ɓangaren misali samun nasara? Idan akwai yiwuwa an samu jarabawa ba ku samu nasara ba, wani mataki za ku ɗauka?
To ai dama ita jarabawa kamar yadda ka faɗa, ai duk mutum mai karɓan ƙaddara ne. Lokacin da aka ce ba mu ci zaɓe ba, muka karɓi ƙaddara, sai kuma Allah ya kawo wani rintsi na ci.
Ma'ana za ku koma wancan ɓangaren injiniya a ci gaba da ayyuka ko kuma ya?
Wanne ɓangare kenan? Ai mu a jam'iyyar mu ta APC ba inda za mu motsa. Muna na jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Ai jam'iyya ce ta duk wanda kake gani yana cewa kaza ko kaza ko kaza, jam'iyya ce mai tsafta kuma jam'iyya ce mai albarka. Muna nan a cikinta. Ambasada Suleiman Rabi'u Kura. To ina yi wa al'umma fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.